Wai an tafi tabbatar da kalifanci aka bugawa Annabi sai da ta fara bugawa. A hadisi, wai a littattafan musulunci akwai wannan. In wannan ya tabbata, ai an rusa annabta kenan. Waliyai manya ma gashi nan waɗanda suke jihadi, ƙasa ba ta cin naman su shekara 1000, yanzu in aka tona za a ga kamar yau aka binne su. Amma wai a rawaito a littattafan musulunci wai wani wai shi Ikrimatul Barbari, wai gawa fiyayyen halitta sai da ta fara bugawa wai tukunna aka binne, saboda an batta kawai an tafi yaƙin neman waye zai zama khalifa. Allah ya isa musulunci, Allah ya isa musulmai, ƙarya ne. Sai Malam Abdul Jabbar ya ce wallahi ƙarya ne. Ƙaryata wannan abun wai shine ya zagi sahabi, kuma aka ce ya zagi Annabi, aka kama shi aka kai shi gidan kurkuku. Wai a yadda gawar Annabi ta buga ta fara wari, wa iyazu billahi. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ba mu yafe ba, ba mu yafe ba wallahi tallahi. Wai gawar Annabi ta fara buga, sai da ta fara bugawa saboda an batta an tafi tabbatar da kalifanci tukunna. Ikrimatul Barbari ya rawaito wannan hadisin, wai kuma a cikin littattafan yanzu da zagin Annabi wannan, akwai zagin Annabi da yafi wannan, cin mutuncin Annabi da yafi wannan, kore wannan wai shine Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi, ya zagi sahabbai, aka kama shi aka kai shi gidan kurkuku. Allah ya sawake. Sai hadisi na 11 da aka rawaito, magana wai tsotsan gaban yara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai hadisi aka rawaito wanda a nan garin mun ji wani malami daga Togo ya ce wannan sunna ne, su ma su ne wa 'ya'yansu. Wai a tsotsi gaban yara wai sunna ne, su ma suna yi. To su je can su ta yi can da su gada. Malam Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, ya za a yi a ce Annabi ya haka? Wani malami a garin nan wanda ya zo daga Togo, wani bagware yana nan, ya ce ai menene, su ma suna yi, su ma su ne wa 'ya'yansu. To su je su ta yi, amma ƙarya ake wa Annabi, wallahi bai ba, sharri ne, makiya Allah, makiya Annabi. Sai hadisi na 12 inda aka rawaito cewa wai idan Annabi ya je gari zai kasa kunne ya ji kiran, in ya ji kiran sallah wannan garin sun sha, in ya ji ba kiran sallah da safe za a far masa da yaƙi don a kashe su. Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasir Kabara ya ce ƙarya ne, ba a yi ba, sharri ne, ƙarya ne. Sai aka ce shi ne maƙaryacin, aka kama shi, yanzu aka kai shi gidan kurkuku saboda zalunci, saboda malaman maja sun kasa kai shi ƙasa, sun kasa tabbatar da wayannan hadisan, an kasa zama da shi, sai da aka shirya muƙabalar wasan kwaikwayo tatsuniya, aka zo tukunna aka yi ƙulle-ƙulle, aka haɗa ƙarfe da ƙarfi, yanzu aka kai shi gidan kurkuku saboda wayannan hadisan su wayannan malaman majan da su suke cin abinci, in aka rushe su to an rushe abincinsu. To wannan kaɗan ne fa daga cikin sama da hadisai aƙalla sun kai 500 wanda irin irin wayannan, wanda gashi da yanzu Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya ce na iya Abu Huraira sama da 4,000 ƙarya ne, kuma duk irin wayannan ɗin ne, duk irin wayannan ɗin ne. Yanzu gashi Allah ya tona mai asiri da bakinsa ya ce hadisan Abu Huraira ƙarya ne, kashi 80% ƙarya ne, ba a yi ba, tatsuniya ce, labarin ƙanzan kurege ne, labarin gizo da ƙoƙi ne, molanka ne, maganganunsa ne a wajen wasu ya ji. Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo gashi abin da ya faɗa, kuma yana ɗaya daga cikin masu jagoranta ƙungiyar masu zagin iyayen Annabi, masu zagin kakannin Annabi. Allah ya shirye su. To wannan shine a taƙaice, a takaicen takaitawa, don in na fara muku lissafi yanka muku sama da 100 yanzu a nan iya nan, to amma ga iya 12. To kore wa'annan miyagun hadisan da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya tabbatar da cewa iri-irensu ƙarya ne, wanda Abu Hurairah ya rawaito ƙarya ne, shine aka ce Malam Abdul Jabbar shine maƙaryacin, ya zagi sahabbai, ya zagi Annabi, aka kama shi aka kai shi gidan kurkuku, aka tsare shi wata 10 haka kawai bigayar haƙƙin shar'ihi, aka zalunce shi, wanda Allah ba zai bari ba, ko ba jima ko ba daɗe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake da hannu a zaluntar Malam Abdul Jabbar, wallahi ko ƴaƴansa ko jikokinsa ko tattaɓa kunnensa ko inhihin ɗinsa ko inhi inhi inhihin ɗinsa, sai sun gani a ƙoƙonshinsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum masoyin Annabi nan ba ɗaya, duk garin nan ba masoyin Annabi kamar Malam Abdul Jabbar, in akwai kuma a kawo.
Wallahi babu wanda yake fitowa bil haƙƙi a aikace, ba kawai ya faɗa ba, a aikace, a zahirance, a gani, duk Kano, duk arewacin Najeriya, duk Najeriya kargan katakaf, babu mai ƙaunar Annabi a malaman Najeriya gaba ɗaya kamar Malam Abdul Jabbar. Ba mai kare mutuncin Annabi dan Najeriya kamar Malam Abdul Jabbar. Kuma za mu kawo muku dalili yanzu yanzu. Amma wannan bawan Allah wai shi yanzu aka ɗauka aka ce ya zagi Annabi, aka kai shi gidan kurkuku, ake zalunta shi, kuma ka ce Allah ya bar wannan? Wallahi Allah ba zai bar wannan ba. Wannan kenan. Saboda haka al'umman musulmai, kamar yadda muka gani, mun ce dama ɗan refreshment zami da kuma flashback. To ɗan wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da muka yi. To a wannan shiri da muka yi da Fuad Umar, wato mun faɗi cewa a duk lokacin da a Kano aka samu wani musulmi na ƙarya ko wani kirista ya zagi Annabi, ba a samun malami da zai fito ya yi caccaka, ya yi suka, ya faɗi ba a kyauta ba, duk sai su noƙe. Malam Abdul shi kaɗai yake fitowa gaba gaɗi, ya cikin fushi ya faɗi maganganu cewa ba a yi daidai ba, ba a kyauta ba, wanda har ta kai ta kawo ainihin maƙiyansa ma an zagi Annabi a garin nan suna cewa ina yake, an ji ya yi shiru. To a wannan gabar da muke, wannan gabar sai aka samu wasu makiya Allah suka datse mana program da muke yi da Fuad Umar a Kibla AM satin da ya wuce. Wanda dama muka ce suna da Ministry for Communication and Digital Economy, kuma sun fuskanci program ɗin sama da millions ana ji kuma ana ganewa. Shine in ba tsoro ba a bari mana mu ci gaba. In sun san wata ba su san wata ba. Dama yadda muka saba program ɗin mu ta wannan hanyar muke yi, mu yaɗa kuma ta shiga kowane lungu da saƙo na duniya, kuma mutane su fahimta su gane. To kamar yadda muka faɗa a shekarun baya, a nan garin Kano an samu wata Kirista a kasuwar Ƙofar Wambai ta zagi Annabi, ta ci mutuncin Annabi. Aka samu wasu matasa su biyar zuwa su shida suka kashe ta, suka mata yankan rago. Aka kama wannan matasan za a kashe, aka dinga naɗa delegation, a je a ba a arna haƙuri, a je ana kai wa 'yan uwan matar dukiya ta al'umma da aka ɗiba. A wannan lokacin aka rasa malamin da zai fito ya ce ba daidai ba ne, ba a yi daidai ba. Kaf garin Kano aka rasa malamin da zai fito ya magana sai Malam Abdul Jabbar. Shi shi kaɗai ya fito gaba gaɗi ya ce ba a yi daidai ba, ba a kyauta ba, ba daidai ba ne wannan. Yanzu bari mu sa muku kuji martanin da shi Malam Abdul Jabbar ya yi a wannan lokacin. Amma wai shi yanzu aka juya aka ce wai ya zagi Annabi, ya zagi sahabbai, aka kama shi aka kai shi gidan kurkuku, wanda makiyansa ma in an zagi Annabi cewa suke ina yake, ya ba mu je yayi magana ba. Yanzu mun ce ba ma kwan mu sai da zakara. Lokacin da wannan kiristan ta zagi Annabi a Kano a kasuwar Ƙofar Wambai, duk garin nan aka rasa malamin da zai magana, saboda wai kada kirista su zanga-zanga, kada a bata wa kirista. Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara shi kadai ya fito ya mai da martani, ya ce ba a isa ba. Yanzu bari mu sa muku kuji. Dan Allah, yanzu mai wannan shine zai zagi Annabi, shine zai zagi sahabbai, har a kama shi a kai shi gidan kurkuku a tsare shi bigera haƙin shar'i? Yanzu bari ku ji martanin da ya mayar a lokacin da kiristan nan ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji, gashi.
Wanda a wannan gabar nake kira, mun samu labari jiya waɗanda suka yi wannan abu a Ƙofar Wambai an kai su kotu, haka ne? To a nan ni abin da nake faɗa zai saba da na duk masu magana gaba ɗaya. Na ji duk masu magana sun dunkula ƙarƙashin a lallaɓa Kirista da manya da masu taimakawa manya, a lallaɓa Kirista. To ni kuma abin da nake zan tambaye su, a lallaɓa su a ne a halatta musu ci gaba da zagin manzon Allah? Ya kamata ba tunanin wannan.